Amma kaga abin ya zama yadda ya zama. Da ya sauka. Wani ko sallah bai sai ya gama duk abin da yake na rayuwa ta yi sannan yake sallah. Wani shi ya ga ana karatu, wani na zuwa yana neman karatu na addini, gani ya kai wannan bai da aiki. Ce wani me kaka ya ce karatu, karatu, karatun mi? Karatu ne ce ka. Wani kai karatu kake zuwa yanzu? Ce to dare ka ake gani ake ba kawai kake. Kana gane kulanka. Sai ya ranta mala'ika mutuwa ya gurma sai ka cikin munafikin da ake nan da kake, wallahi kana gani. Kana gane inda, kana gane abin da ake nufi. Sai an kai ka kowa ya wace makabarta, kana gane abin da ake yi. Abin da ake koyar da yaranka islamiyya, man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka, wallahi sai ka ci gara a ce ka kawo duniya da abin da a cikin ta da ai ma tambayoyin da suna za a yi kabari. Kuma ƙarya ne. In ka tsaye ga addini ba, sannan amsa ka zuwa. Ko me ka zama kowa kake, in kai a professor, profesoshi, wallahi amsa ba ta zuwa. In duk kai ka karantar da mutanen duniya ilimi, amma baka tsayu akan tauhidi da aqida ingantatta ba, amsa ba ta zuwa. Yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Shine maganar. Allah yana tabbatar da waɗanda suka yi imani da magana tabbatatta a nan rayuwarsu ta duniya da kuma barzahu. Al'akhirah barzahu ake ne, ba lahira gaba ɗaya ba. Barzahu wannan tambayar da za a ma nan za a tabbatar da kai ka samu ƙarshe mai kyau, ba ana nuna kai kowa kuɗi ba, ko kai kowa babban ofis, ko mota mai kyau, ko gida mai kyau, ko kai kowa mata ko ɗiya, ko kai kowa tuwahi ko kyau, ba shi ake nufi. Wannan duk abin ga duniya ne. Ƙarshe mai kyawawa zai ƙare akan imani, ya mutu salun alun, fitinar rayuwa da ta mutuwa ba ta samu ba, to shi ake nema. Shine yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabit fil hayatid dunya wa fil akhirah. Haka a kabari za a tabbatar da kai in ka rayu yadda ya kamata, tambayoyin da mala'iku za su yi za ka ba da amsa. Jarabawar da za su yi mata ƙarshe su zo da tsawa don a gani yaya kake tsaye kake, za ka zama kalinka kwance za ka ba da amsa. Sannan Allah ya ce musu an sadaka abdi, bawa na ya gaskiya, ku ƙyale shi. Ku yi mai shimfiɗa, afrishuhu min aljanna, ku yi mai shimfiɗa aljanna, wa albisuhu min aljanna, ku tufatar da shi tufafin aljanna. To kaga daga sannan big time, hutu na har abada ya same ka, har abada abada ba ka sake samun matsala. To wannan ya gagara. Mutum na iya barin ƙasar su ya je Turai ya yi karatun tuwo da kunu, ya dawo ya yi zaune, bai san yadda ake kanikancin sallah. Kama je da yawa, alwala bai iya ba wallahi. Mutum na iya barin ƙasar su ya je wata ƙasa kasuwanci, ya dawo ya yi zaune, mata ne huɗu da jikoki dozin biyu, bai san haƙƙin mata ne akan shi ba. Wannan bai san abin da ake yi, ka ɓanna ma kanka lokaci ma. Mutum na iya nome duk gonar garin, gonakin garin su, ya kawo gida, har bukka wasu ke yi daji in lokacin noma ya ba a dawa gida, an rabu da iyali. Bukka ake musamman, mutum ya tare daji wata 4, ba ruwan shi da komi da kowa, sai an ƙare duk an izo amfanin gona gida sannan ya dawo. Ka tambaye shi kawai farilla alwala guda nawa ne bai sani. Kaga wannan ya ɓanna maka ne lokaci, bai san abin da kashi duniya ba. Illa ce mutum ana yawace duk jihar Sokoto da shi wurin kamfen na siyasa. Ka tambaye shi kawai in za a shiga masallaci sallah da wace kafa aka shiga, kuma me ake yi, wace addu'a ake karantawa, zikirin shiga, ya ake fitowa masallaci, me yayi zikirin fitowa masallaci, bai iya ba, bai ma sani ba. Kai ka sa akwai wani zikiri na shiga masallaci. Kaga ka banna maka kanka lokaci, ba san abin da kake iya kaddan bala kenan. To wannan yana ciki. Za ka samu iyaye suna kashe ma ɗiyansu kuɗaɗe maƙudai ba. Wani yaron tun daga naziri nashi har jami'a private yake yi, saboda ana son ya iya harshen turanci da lissafi. Amma baban ma matsala shi bace ya tambayi budurwar ɗiyar shi ɗin nan ya ake adjusting matsalar jinin haila. Jinin haila meye matsalolin shi, zauna ga ya mimmi aka za ya koyar da ita ne ma babin da dame shi. Ta tashi hannunsu in rozi ta ƙare nursery nata da komai, walakance kaskance, ya kashe kuɗi, an ɓanna mata tarbiyya, an ɓanna mai lokaci, an ɓanna mata lokaci. Shi abin da muke ciki. Yarinya har ta yi digiri ta ƙare, ta dawo ta yi sabis, ta samu aiki, ta samu miji, a yi mata aure. Kawai matsalar jinin haila ɗai bata sani ba. To kai na ibada tsarki bata san da ake tsarki, to bautar mu take yi. Meye mata kwan launin jinin haila ki ɗan mata?
Ta yadda in ya canza za ki gano shi ne ko ba shi ba ne. Wata sai ta ce ma, a to aiki mai miyan ka kai ki Cambridge University don bala banza da yake kawai. Me ya amfanin turancin da kinka iya? Duk takardun ki aikin banza ne. Yau da kin mutu kowa bai hawan su, sai dai a ba rasta da biro in bai tashi ko a sa mutu. Babanki da kashe ma takardun kuɗi yana ji yana gani ba zai hausu, an kare. To kaga shi ne abin da muke ciki ba yanzu. Shi abin da muke ciki. Tun zai kwashi duk iya ne su dozin guda ya ce aje umra, ya kai wannan hajji, ya kai waccan hajji, a kai wannan hajji, a kai wannan hajji. Kuɗin makaranta ₦200 islamiyyar su bai biya. Aikin banza. Hajji malam lotan jirgi kun kashe. Ɗiyanka ko aron labasa balle aikin hajji, kai wannan gingime man aiki. Wannan kanka lokaci malam. Ba shi ba ne, wannan gadara ce mutane da sun mai da abin abubuwan kaza. Kai ka yi ƙoƙari, ba cewa an kai kaɗanka su yi boko ba, kakka yi boko, kakka yi aikin gwamnati, kakka yi siyasa, kakka yi noma, kakka yi kiwo, kakka ji daɗi, kakka aure mata, kakka yi kaza. Amma ka tabbata ko da kake wannan fantamawar ka san wajibinka. Gehen tauhidi, aƙida, tsalki, ibada, mu'amala, akhlaq. Ka san wajibinka wanga gehen. Ba wanda ya ce sai ka zama malami, ba dole ba ne kowa ya zama malami. Wannan wata falala ce wanda Allah ke ba wanda ya ga dama kuma da wanda ya yi iya iyawa shi. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, in ji Allah. Duk waɗanda suka yi ƙoƙari a tafarkin mu za mu shirya da su hanyar mu. Ai ka gani ko ABCD baka balle professor kake, ya aka yi ka zama prof? Karatu kai da kai ma addini haka nan, kai ma da an jinjina ma addini. Shikenan kowa ya je ya tsaya inda yake. Shine abin. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. To wannan shi abin. Allah ya halicci halittu ne li ibadati, don bauta mishi. Kuma wa hayya alahum ma yu'inuhum alaiha min rizqi. Sai ka ce wa hayya alahum min rizqi. Kuma ya shirya musu daga cikin arzikin shi. Sai ka dawo.